أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na barkanmu da wannan safiya mai albarka a daidai wannan lokaci, yau ranar Talata, rana da muka saba yin karatu a littafi mai taken Sharhu Lum'atil I'tiqad Alhadi ila Sabilir Rashad, wanda cikin ikon Allah wannan shine darasi na 21 insha Allahu ta'ala. A satin da ya gabata wani uzuri ya sa ba mu gabatar da karatun ba. Yau insha Allahu ta'ala za mu tashi daga inda muka tsaya. Mun tsaya ne a babi da ke magana akan huququs sahaba radiyallahu anhu, hakkin sahabbai akan mu, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu yadda. Wani irin hakkoki sahabbai suke da shi dangane da mu, kuma menene abin da ya kamata mu sani dangane da sahabbanmu, abin nufi sahabban annabinmu sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagoranci. Na malam yake cewa a shafi na 93 kenan, mai bugu irin wannan, yake cewa huquqis sahabati radiyallahu anhu, hakkin sahabbai Allah ya ƙara musu yadda dangane da al'umman musulmi. Yace lissahabati radiyallahu anhum fadlun azimun, sahabbai Allah ya ƙara musu yadda suna da falala mai girma ala hazihi al'umma, akan wannan al'umma. Duk wanda kaga baya kallon girman sahabi to kasan fajiri ne. Da haka sahabbai suna da girman gaske dangane da hakkokinsu. Wajibi ne kowane musulmi ya kiyaye hakkokinsu. Wannan kenan. Ya ce haisu qamu bi nasratillah ko bi nusratillah, ta hanyar da su ne suka tashi domin taimakon addinin Allah, wa rasulihi, suka kuma taimaki annabinsa, wal jihadi fi sabilillah. Sahabbai su ne suka yi jihadi wajen ɗaukaka kalman Allah, don ba don su ba da hala ba mamaki musuluncin bai zo mana nan ba. Allah Maɗaukakin sarki cikin kaddara ba sai kaddara ta hanyar su za mu musulunta, tunda kaga ba manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam da kansa ya zo nan ya musuluntar da mu ba, sahabbansa ne, da isharar sahabbansa da tabi'ai. Bi amwalihim, sun ciyar da dukiyoyinsu, wa anfusihim, sun ba da rayukansu, wa hibzu dinillahi bi hibzi kitabillah, bi hibzi kitabihi, sun kiyaye addinin Allah, sun kuma kiyaye littafin Allah, wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, sun kiyaye sunnan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ilman a ilmance, wa amalan kuma sun yi aiki da shi. To abin da suka karanta suna ɗabbakawa a cikin rayuwarsu. Wa ta'aliman, sun koyar, hatta balaghuhu Al'umma, ko hatta ballaguhu, har suka isar da shi wa al'umma. Naqiyan, yana tsaftace, ɗariyan, yana fayyace. Duk abin da suka ɗauko shi a cikin wannan al'umman sai da suka isar da shi yadda ya dace. Wayannan su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa babu wanda zaka gana zagin sahabin manzon Allah sai wanda Allah ya nisanta shi daga rahamarsa. Yace wa qad asna Allah alaihim fi kitabihi a'zamu sana haisu yaqulu fi suratul fath. Hakika Allah madaukakin sarki ya yabi sahabban manzon Allah mafi kyawun yabo a cikin littafin, a cikin Alkur'ani mai girma. Allah madaukakin sarki na cewa Muhammadu Rasulullah, Annabi Muhammad Manzon Allah ne, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Sai ce walladina ma'ahu, wayanda suka yi imani, walladina ma'ahu, wayanda suke tare da shi, ashidda'u alal kuffar, akwai masu tsanani da tsanantawa kan kafirai, ruhama'u bainahum, amma a tsakaninsu suna jin kan junansu, tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Da aka gansu mutane ne masu yin ruku'i, masu yin sujjada, suna neman falalan Allah Maɗaukakin sarki da yaddansa, kuma Allah ya yarda da su. A wata ayan ta daban sai Allah ya ce radiyallahu anhum wa radwan. Malam ya ce har zuwa ƙarshen sura. Wa hama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma wa hamyu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kiyaye manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da kiyaye karamansa, hamyu karamatihim haisu yaqul. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kiyaye su, hama karamatihim, kuma ya kiyaye mutuncinsu, haisu yaqul, ta hanyar da manzo Allah ke fada, yana cewa la tasubbu ashabi, yana ce kar ku zagi sahabbaina, fa wallazi nafsi biyadihi, ya ce na rantse da ubangijin dare na ke hannunsa, law anfaqa uhudin mithla law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaban, da ɗayan ku zai ciyar da misalin dutsen Uhudu na zinare, ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu, ba zai kai kwatankwacin rabin mudun su ba ko kuma rabin gwangwamin su ba. Sabon manzon Allah, inda yanzu za ka yi kyauta da misalin dutsen Uhudu na zinare, shi ya zo ya yi kyauta da gwangwami ɗaya, to darajarsa ya fi naka, kai da kai na misalin dutsen Uhudu. Da ba kaga saboda rashin arziki ya saka wasu suke zagin su, wasu suke cin mutuncinsu. To za mu ji menene hakkinmu dangane, menene hakkinsu a kanmu. Saboda ai kaga akwai hakkin Allah akan bayi. Me hakkin Allah akan bayi? Shine ay ya'budu wa la yushriku bi shay'a, su bauta masa kasu masa shirka da komi. Ka san akwai hakkin manzon Allah akan wa? Akan bayi. Hakkin manzon Allah shine kar mu ɗauki hakkin Allah mu bashi. Akwai hakkin mata akan mijinta. Yawa, akwai hakkin miji kuma akan mata, akwai hakkin musulmi akan musulmi. To menene hakkin sahabbai akan mu? Yace fa huququhum alal ummati min a'zamil huquqi falahum alal umma. Hakkin sahabban manzon Allah akan wannan al'umman hakki ne wanda yake mai girma. Daga ciki akwai mahabbatuhum bil qalb, son sahabban manzon Allah a cikin zuciyarka. Idan kai musulmi ne baka son sahabi, to munafiki ne kai. Yawa, wasana'i alaihim, ba kawai son su ba, a'a, wasana'i alaihim, da yaba musu. Yaban sahabban manzon Allah addini ne. Bima asaduhu min al-ma'ruf, saboda abin da suka kafa shi na ya kamata, wal ihsani, da kyautatawa, saboda gwagwarmayan da suka yi. Dole ne ka so sahabi, kuma dole ne ka yabe shi. Idan ka ƙi son sa, ka ƙi yabansa, munafiki ne kai, ba musulmin ƙwarai ba ne. Me dalili? Saboda sanadin su ma ka musulunta kai. Shi yasa nake faɗa, da yawa daga cikin 'yan shi'an Afirka jahilai, ko shi'an 'yan Najeriya wanda jahilci ya yi musu katutu, da yawa daga cikinsu ba su san ma wane ne sahabin manzon Allah ba, saboda Muawiya da suke zagi sanadinsa suka musulunta.
Daular Umawiyya, Uqbata bin Nafi' ya kawo musulunci nan Afirka, sanadinsa kuma dukkaninmu muka musulunta. Amma kaga saboda rashin arziki suka koma suna zagin sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare su. Allah ka tsare mu da sharrin zagin sahabi. Abu na biyu, at-tarahum alaihim. Dole ne ka ji kana jin tausayin su. Wal istighfari lahum, dole ka dinga nema musu gafara. Wannan shine sahabi, hakkin sahabi a kanka ta haƙiƙan, a tabbace. Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki, walladhina ja'u min ba'dihim, wa'inda suka biyo bayan sahabbai, mu kenan. Idan kai mai imani ne, Qur'ani ya ce ya qulu da daka ji suna cewa rabbana ghfir lana, ya Allah ka gafarta mana, wa li ikhwanina, da ƴan uwanmu, alladhina sabaquna bil iman, wanda suka gabace mu da imani. Sune suwa? Sahabban manzon Allah. In dai kai mumini ne, in dai kai muminin ƙwarai ne, ba munafiki ba ne kai, ba zindiki ba ne kai, to zaka ga mutum baya zagin sahabban manzon Allah. Amma dan munafurci ka dawo ka ce kana son Sayyidina Ali amma kana zagin Abubakar, kana son Sayyidina Ali amma kana zagin Abdullah ibn Abbas, wallahi kai kafiri ne. Akwai zagi da cin mutuncin da daka kai matakin sa, wallahi ka zama kafiri. Za mu karanta. Akwai makanin da mutum idan ya kai, in yana zagin sahabban manzon Allah, shi kafiri ne. Akwai wanda kuma in yana zagin sahabban manzon Allah zane shi ake. Za mu zo mu karanta nan gaba. Yace wala taj'al fi qulubina gillan, Allah kar ka sanya kunci, munafurci, tozarci, kyashi a cikin zuciyarmu kamar yadda yan Shi'a suke da shi. Lillazina amanu, akan waɗanda suka yi imani. Rabbana innaka ra'ufur rahim, lalle Allah kai ra'ufun mai jin kai ne, ra'ufun mai tausayi ne, rahimun kuma mai jin kai ne. To wannan shine addu'an duk wani mumini. Idan baka ji haka a zuciyarka ba, kai ba mumini ba ne. Akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, in dai baka ji cewa kana shirye da ka musu addu'a ba, kana shirye da ka yadda da matsayinsu, matsayi ne wanda yake mai girma ba, to babu shakka kai munafiki ne. Allah ya ganar da mu. Hakki na uku a kanmu dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabban manzon Allah, alkaffu an masawi'ihim, dole mu kame akan kurakurai da saɓani da ya shiga a tsakaninsu. Wannan ba ruwanka. Ali ibn Abi Talib ya yaƙi wa? Ya yaƙi Muawiya, Muawiya ya yaƙi Ali. Nana Aisha ta yaƙi Aliyu, har a ciki an kashe wasu sabon manzon Allah. To wannan kowa ya yi amfani da ishihadinsa ne daidai gwargwado. To saboda haka kowa ya kame akan wannan. Allati sadarat an ahadin minhum, wanda hakan ya faru daga ɗaya daga cikinsu. Fahiya qalila, wannan abu ne wanda yake ɗan kaɗan, bin nisbati lima lahum min al-mahasin, idan ka kimanta da abin da suke da shi na alkhairinsu, wal fada'il, da falalansu. Wa rubama takunu sadira an ijtihadin makfur, da yiwuwar abin da ya faru a tsakaninsu na saɓani har ta kai mayaki ya faru ne sakamakon ijtihadi da mutum yayi na gwargwadon fahimtansa, kuma Allah ya yafe masa tuntuni. Saboda man ijtahada fa asaba falahu ajran, man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid. Duk wanda ya kuskure a cikin su an yafe masa, yana da lada ɗaya. Wa amalun ma'azurun, kuma ta iya yiwa wannan aikin aiki ne wanda yake Allah ya ba su uzuri. Saboda faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, la tasubbu ashabi, manzo Allah ce kar ku zagi sahabbaina. To kai waye ya ce kar a zage ka? Kaga baka da wannan yawa. Saboda haka sahabban manzon Allah duk abin da ya faru a tsakaninsu kamewa ake yi, ba a shiga. Sai ka ja bakinka kai shiru, kai addu'a da fatan alkhairi, Allah kai ya baka naka aljanna. Su dai nasu ya riga ya gabata, kuma a cikinsu akwai waɗanda suka san su ‘yan aljanna ne kai tsaye a nan gidan duniya, suna da yawa.
Kai tsaye suka fa Allah madaukakin sarki ya faɗa musu su yan aljanna ne. To kai yanzu waye zai gaya maka kai dan aljanna ne kai? Amma an gaya maka 419 ne a cikin ɗarikan Tijjaniya, ka gana raba aljanna, amma na ƙarya ne, na 419. Yawa, to kaga yan ɗarikan Tijjaniya suna nan suna raba aljanna, amma ƙarya suke yi. Aljannan ƙarya suke rabawa na zalunci, na cin amana da shehunansu na 419. To wannan shine falalan sahabi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ka shiryar da masu zagin sahabban manzon Allah. Mu kuma Allah madaukakin sarki ka samu cikin mutane masu ƙaunansu. Mutum ne ka samu na zagin sahabi. Hukumu sabbi sahaba, me hukuncin zagin sahabban manzon Allah? Duk wanda ya zagi Abubakar, ya zagi Aisha, ya zagi Umar, ya zagi Usman, ya zagi Muawiya, me hukuncin sa shari'ar musulunci? Malam ya ce sabbu sahabati ala thalathati aqsamin. Duk mutumin da ya zagi sahabin manzon Allah, malamai sun kasa su gida uku. Al'awwal, mutum na farko, an yasubbahum bima yaqtada kufrun, bima yaqtada kufrun, kufru aksarihim aw anna ammatahum fasaqu, fa hadha kufrun. Mutum ya zage su yana nufin cewa su ɗin kafurai ne, ko kuma da yawa daga cikinsu sun aikata aiki na kafirci. Fasaku, ko kuma ya dinga ganin anna ammatahum, kusan dukansu fasaku, sun zamo fasikai bayan rasuwar manzon Allah. Fa haza kufurin, wannan kafirci ne. Duk wanda yake da wannan itikadin a cikin zuciyarsa kafiri ne. Duk wanda yake zagin sahabin manzon Allah a ransa yana raya cewa sun kafirta, ko da yawa daga cikinsu kusan dukansu sun zamo fasikai bayan rasuwar manzon Allah, wannan kafiri ne. Kar ka rage, kar ka ƙara. Ina fata an gane. Li'annahu takdhibun lillahi wa rasulihi, domin wannan yana ƙaryata Allah ne da manzansa, bisana'i alaihim, akan yabon da aka musu, wa taraddi anhum, da kuma yaddan da Allah yi da su, radiyallahu anhum wa radu an. Ba daga nan ba ma tukunna, bal man shakka fi kufri misli hadha, duk wanda ya shakka akan kafircin mutumin da ya yi kudiri irin wannan, ba fa shi wanda ya kudirin ba, shi da ya kudirin sahabban manzon Allah sun kafirta kuma da yawansu sun zama fasikai bayan rasuwan manzon Allah, kai ka zo kana yin inkari akan kar a ce masa kafiri, to kai ma kanka fa inna misla hadha fi kufri misla hadha, ya ce fa inna kufrahu muta'ayyan, to kai ma ya halatta a ayyana ka a ce kai kafiri ne, kai da kake shakka. Ba wanda ma yake ce sahabban manzon Allah kafirai ba ne, kai da kai shakka akan kafircin su ma kai ma kafiri ne. Wa yana fahimtar abun malam? Saboda haka dole mu yi hattara. Zagin sahabban manzon Allah ƙaryata Qur'ani ne. Zagin sahabin manzon Allah ƙaryata manzon Allah ne. Cin mutuncin sahabin manzon Allah cin mutuncin annabi ne kai tsaye. Yawa. Sai ya ce li'anna madmuna hazihi al-maqala, domin duk wanda ka gana haka yana ta cewa sun zamo fasikai, Umar ya kafirta bayan manzon Allah, Abubakar ya zamo kafiri bayan manzon Allah, to anna naqalatal kitab, anna naqalatal kitab, wanda yake da haka a cikin zuciyarsa yana so ya gwada maka ne, duk wanda suka rawaito Qur'ani, Qur'anin da kake karantawa, to waɗanda suka rawaito kufarun kafirai ne, wa au fusaqun, ko kuma su ɗin fasikai ne, da aka kar ka yi imani da alqur'anin. Wannan shine inda ake so a isa, kar ka rage kar ka kara. Yawa, haka ne malam? Saboda haka babu wani maganan daga kafa ko mutuntawa ko kimantawa, babu shi ga duk wanda yake ganin sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin cewa shi ɗin wai kafiri ne.
Babu wannan. Duk wanda yake ganin sahabin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, bai fi ƙarfin zagi a wajensa ba, to haka kuma mu ma baka fi ƙarfin mu ce maka kafiri ba ne a wajenmu. Malam, ba wani magana daga kafa a cikin wannan babin aƙida ne. Duk wanda ya zagi sahabin manzon Allah kafiri ne. Ka daina wani walan keluwa da wani abin nan da wani kewaye kewaye, ba a kafirta musulmi. Shi wa ya ce ya kalli sahabban manzon Allah matsayin kafirai? Shi da ya kafirta sahabban manzon Allah, shi musulmi ne a tunaninka? Saboda haka duk wanda ya zagi sahabin manzon Allah kafiri ne. Duk wanda ya shakka akan kafircinsa, shi ma kafiri ne. Quite alright, wannan shine. Ba wani kwana ba zigza malam, ita ce gaskiyar magana kawai. Saboda haka idan za a yi addini, a tsaya a yi addini. Yau ka duba ka ga malam, ka duba ka ga malam, ka duba malam ka ga yadda al'umman musulmi ake so a yi wasa da hankalinsu. Ka dubi malaman ahalus sunna yadda suka ɗunguma, suka runtuma, suka kama hanya. Wai sai ka leƙa nan garin, ka tafi Abuja, sai ka ga malamin sunna wanda ke hawa mimbari na sunna, ya hau mimbarin izala masalan a wani lokaci ya karatu, wa yau shi ne yake ɗaukan hoto da malami ɗan bid'a wanda yake yaɗa bid'a yana batar da mutane. Ka tafi Gombe sai ka tarar da haka, ka zo Bauchi sai ka tarar da haka, ka tafi Kano sai ka samu hotuna na malaman sunna ana yaɗawa. Wani irin saƙo suke so su isar wa al'umma? Ya ake ta'amuli da ɗan bid'a? Za mu zo mu karanta. Malami idan ya zamo malami ɗan bid'a ne, ya ake ta'amuli da shi? Ya halatta ka ɗauki hoto da shi? Ya halatta ka je ka kai masa ziyara a ganku a tare kuke? Malami ɗan bid'a a aqidan ahlus sunna, kuma wai kana sunna ne na gaskiya? Ka duba ka ga magabata na ƙwarai, duk kusan littattafan aƙida idan ka duba sai kaga inda ake magana kan cewa hijranu ahlil bid'i, ƙauracewa malaman bid'a. Ƙauracewa wane? Wa malaman bid'a. Yawa, yana ɗaya daga cikin abin da malamai suke ishara a kai shine sukan ce wa min hijrani ahlil bid'i, yana cikin aqidan ahlus sunna ƙauracewa malaman bid'a shine tarkun nazri fi kutubihim khawfan min alfitna. Kallo ma, karatu ma a cikin littafin su ma suka ce akan so mutum ya nisanta saboda ƙauracewa fitina. Bi au tarwijiha bainan nas, ko kuma samar da littafin da yawan karanta shi a tsakanin mutane. Suka ce falifti'adu an mawatini dalal wajibun ne liqaulihi sallallahu alaihi wasallam. Nisantan zama da nisantan mu'amala da dan bid'a wajibi ne a aqidan ahlus sunna. Saboda me yasa manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa akan lokacin da yake magana akan dujal? Saboda shi malamin bid'a dujal ne. Manzo Allah ya ni siffanta shi da yafi dujal fitina. Ana akhwafu ma akhafu alaikum min dajjal hum ulama usu. Manzo Allah ya faɗa akan dujal ya ce man sami'a bihi, duk wanda ya ji inda dujal yake, falyan'a anhu, ya ce ya nisance shi. To haka ake so ka nisanci malamin bid'a. Tsakanin malami dan bid'a mai batar da mutane, wanda yake ganin salatul fati tafi salatul ibrahimiyya, wanda suke ganin cewa duk wanda ya karanta hadisin manzon Allah kafiri ne, duk wanda ya imani da abin da manzon Allah ya faɗa kafiri ne a fahimtar su. Suna ganin cewa manzon Allah da bakinsa ya buɗi baki ya ce inna abi wa abaka finnari, suke ganin wannan hadisin duk wanda ya karanta kafiri ne, wai saboda kar kafirai su mana dariya. To na ce akwai hadisai da yawa wanda ya kamata a mene a je a rushe su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an masa sihiri. Yau ka je ka goge hadisin sihiri a cikin Bukhari saboda kar sahabbai su kada kafirai su mana dariya. An yi sihiri wa manzon Allah kuma ya kama shi, kuma an masa magani kuma ya warke. Sai gwada manzon Allah ba sahabi ba annabi ba ne. Manzon Allah an bashi nama, akwai guba a ciki, ya ci nama. Har ranan da dai ya rasu wannan guban yake faɗa, yake cewa yana jin alamar sa wuyarsa. Haka ne malam? Yau hadisin na nan a cikin littattafan musulunci. Cin da naman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ci nama na guba yana gwada shi ba manzon Allah ba ne? Ya sauke shi a matsayin sa na manzon Allah? Kar ka karanta hadisin saboda kar kafirai su ji su mana dariya.
Manzon Allah yarsa Nana Ruqayya tana dawowa, ta yi hijira daga Makka ta wuce, aka jawo ta a saman doki aka faɗo da ita. Yar manzon Allah ne, har ta rasu kafaɗanta yana mata ciwo a wannan yanayin. Yar manzon Allah ne. Suka ce dan me yasa Allah ya bari aka jefo yar manzon Allah daga sama? Kar ka karanta saboda sahabbai kasu mana dariya, kada kafirai su mana dariya. Manzon Allah aka zo aka rubuta sulhul Hudaybiya, aka rubuta sunansa Muhammadu Rasulullah. Kafirai suka ce ba su yadda ba a goge wannan Rasulullah din, inda sun yadda shi Rasulullah ne ba za su yi rikici da shi ba. Aka goge. Sai ka ce wannan hadisin a daina karanta shi saboda manzon Allah ya an goge sunansa na Muhammadu Rasulullah, Allah ya bari, kuma shi manzon Allah ne. Ya zo dai shiga Makka an hana shi, sai da ya zauna a wajen Makka kwana 15 ko wani abu makamancin haka. Sai ka ce tunda manzon Allah ne Allah ya hana a shigar da shi garin Makka, ba manzon Allah ba ne, ka hana. Kar ka karanta hadisin saboda kar kafirai su ji su mana dariya. A yaƙin Uhudu an karya masa haƙori. Manzon Allah ya faɗi sai da jini aka fasa masa kai, jini na zuba a jikinsa. Sai ka ce tunda an fasa masa kai kar ka karanta hadisin yau, kada wasu kristoci su mana dariya. Sai ka bar hadisin, duk ka ebi wannan hadisin ka watsar da su. Su masa hadisan manzon annabi ne kuma kana karantawa. Wato malam, kaga dan dariƙa malam, duk duniya ba mara kunya wanda bai san mutuncin Allah ba, bai san mutuncin manzon Allah ba, wallahi irin dan dariƙa malam. Ka san dalili? Kaga yanzu shi dan dariƙa fa, shi hadisin da zai yi ƙarya don ya tabbatar da Shehu Tijjani, wannan hadisin da gaskiya ne. Bukhari ya rawaito hadisin da manzo Allah ke magana, man ra'ani fil manam fasayrani ya qazatan li anna shaytana la yatamassalu bi, cewa duk wanda ya ganni ya rawaito hadisin. Yan dariƙa sun ɗauki hadisi man adali shi a nan Bukhari yayi gaskiya, a nan Bukhari yayi imani, a nan Bukhari bai yi ƙarya ba, a nan Bukhari mai mutunci ne, a nan Bukhari mai aminci ne. Saboda me? Saboda za su ɗauki wannan hadisin su ba da kariya ne a wajen su. Imamu Muslim duk hadisin makaryaci ne, Muslim ya yi ƙarya wa manzon Allah, amma Muslim bai yi ƙarya ba da ya rawaito hadisin man adali waliyan faqad azantu bil harb. Muslim bai yi ƙarya ba lokacin da ya rawaito hadisin man ra'ani fil manam fasayrani faqad ra'ani li anna shaytana la yatamassalu bi. Muslim bai yi ƙarya ba lokacin da ya rawaito hadisi da yake magana akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ga falalan waliyai da ya faɗa. Muslim a nan wajen a hadisin sa na Sayyid Jami mai mutunci ne, mai karamci ne, mai mutuntaka ne. Amma laifinsa shine me? Ya rawaito abin da manzon Allah ya faɗa daidai. Wallahi yan ɗariƙa malam ba su da kunya sam, ba su san ma mutunci inda ya dosa ba malam. Yawa to yadda haka ake addini. Mu muna yin addini dan mu gasar da wani ne malam. Duk abin da manzon Allah ya faɗa ko na mana daɗi ko bai mana daɗi, wallahi sai mun karanta. Shi yasa wannan hadisin wallahi jaraba ne wa al'ummar musulmi, jarabawa ne, jarabawa ne, jarabawa ne. ‘Yan ɗariƙa suka riƙe wuta, suka juya maudu'in maganar nan ya koma zagin iyayen annabi. Hadisi yana magana kan matsayin iyayen annabi, suka mai da shi zagin iyayen annabi. Allah ya shirye su. Idan ba masu shiriwa ba ne, duk wanda ya ƙaryata hadisin manzon Allah, Allah ka walakanta shi, Allah ka tsine masa. In yana sane yayi, Allah ka tsine masa albarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kazaba alayya muta'ammidan, duk wanda ya mun ƙarya da gangan ko ya ƙaryata ni da gangan ya sani, falyalijin nar, ya nemi makomansa a wuta. Yawa, ya nemi makomansa a wuta. To saboda haka ta'amuli da malami dan bid'a ba daidai ba ne a musulunci. Shi yasa manzo Allah ya ce ku yi nesa da dujal. Malaman bid'a dujalawa ne, ba a kusantar su a musulunci, baya baya ake yi da su, ba a kusantar su a musulunci. Yace fa wallahi innar rajula la ya'tihi wa huwa yahsabu annahu mu'min. Shedan zai dujal da iya zuwa wa mutum yana tsammanin mu'mini ne, fa yattabi'uhu, ya bishi mimma yab'asu bihi min ash-shubuhat, ya bishi ya watsa masa abin da yake tattare da shi na shubuhohi. Yawa, haka ya ce ba a mu'amali da malami dan bid'a. Wannan hadisi na Abu Daud, Imam al-Albani ya inganta hadisin.
Yace lakin in kana al-gardu min an-nazri fi kutubihim, idan ya kasance zaka yi dubi ne a cikin littattafan malaman bid'a dan ka karantar, wannan babu laifi akai. Amma an hana ma ka sa littafin malaman bid'a ka dinga sa shi wa mutane a musulunci. An hana a shari'ar musulunci. A aqidan Ahlus sunna babu wannan. Yan bid'a fa, yan Tijjaniya, magana ɗaya suka samu na Shekul Islam. Shekul Islam ya ce ba a fahimtan wai malaman wa maganganun malaman sufaye, sai su suke gane maganar su. Yan bid'a suka ɗauki wannan maganar, duk ɗan bid'an da zaka yi magana da shi sai ya gaya maka. A nan waje Ibn Taymiya yayi gaskiya. Ibn Taymiya yana da mutunci, amma Ibn Taymiya lokacin da ya ce ba a bautan waliyai, to bai da mutunci a wannan lokacin. Shi makaryaci ne, shi maha'inci ne. Amma Ibn Taymiya yayi gaskiya lokacin da ya ce me? Lokacin da ya ce ba a gane maganan sufaye, su suke gane maganganun su. To muka ce ba mu yarda da maganar Ibn Taymiya da ya faɗa ba fa, sai me? A nan wajen Ibn Taymiya annabi ne? Ibn Taymiya ba annabi ba ne, ba sahabi ba ne, ba tabi'i ba ne, ba ma tabi'u tabi'ina ba ne. Ibn Taymiya malami ne wanda Allah ya masa ilimi da daraja. Da haka mu ba abun mamaki ba ne dan Ibn Taymiya ya rubuta littafi sukutum yayi kuskure, mun aje masa duk abin da ke ciki. Wallahi mu ake da mu ba bakin komai wannan yake ba. Ya kamata ku sani, ku ne kuke bautan wasu, mu ba bautan wani. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ma ba mu bauta masa ba, sai wani malami. Mu fa kaga mutum ɗaya ne fa yake da isma a wajen mu, shine kawai Muhammadu Rasulullah. Ba wani wanda yake da faɗan magana wanda ba za mu iya kauce mata ba sai Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yan bid'a sharrin cikin al'umma kenan. Yan bid'a jakadun sharri, dillalan sharri, jakadun kazafi, yan bid'a yawa. Saboda haka ya kamata mutane su sani, yawa, ba a ta'amuli da dan bid'a, ba a ɗaukan hoto da dan bid'a, ba a ɗaukan hoto da dan bid'a. Wannan kenan. Allah ya samu dace. Abu na biyu na hakkin sahabi shine an yasubbahum bil la'an, duk wanda ya zagi sahabi ya tsine masa. Ya zagi sahabi ne sai ya tsine wa sahabin. Ha? Wa takbih, ko ya muzanta wa sahabin, ya faɗi maganan banza a kansa, ya ce sahabi mutumin banza ne. Fa fi kufrihi, wannan a cikin kafircinsa kaula ne, akwai maganganun malamai guda biyu. Li ahli ilmi, na malamai mabota ilimi, wa alal qawli bi annahu la yakfuru yajibu an yujlada, ba a kafirta shi, wannan kama shi ake a zane shi hatta ya muta, wa ya habisa, ko a rufe shi hatta ya muta, sai ya mutu, ko a kama shi a masa bulala 100 ko 80 na kazafi, wa ya habis, ko kuma a kama shi a daure shi hatta ya mutu, har ya mutu, aw yarji'a amma qala, ko kuma ya dawo akan abin da ya faɗa. To yau kaga duk 'yan Shi'a ashe sun ci duka inda ana shari'a musulunci. Kowane ɗan Shi'a sai an kama shi a masa bulala 80, ko a kama shi a mene, a ɗaure shi, ko kuma a masa life in prison. Eh, Allah ka shiryar da mu, Allah ka ɗaura mu akan daidai. Abu na uku wanda aka samu yana zagi kenan, shi zagi yake yi, baya kafirta su, shi zagin su yake, yana tsine musu. Yace Abubakar tsinanne ne, subhanallah, Umar tsinanne ne, subhanallah, Usman tsinanne ne, subhanallah. To wannan dukkanin su kama su ake a zane su, a daure su, sai a bashi kamar shekara 10 a prison, a dinga masa karatu, ana gwada masa falalansu har Allah ya sa ya dawo. In bai dawo ba shikenan sai a bashi a ciki ya mutu. Wannan shine, an gane wannan. Na uku, an yasubbahum bima la yaqdah fi dinihim, ya zagi sahabin manzo Allah da abin da zai yi suka akan addinin su. Kaljubuni, kaman ya ce musu matsorata ne, wal bukhli, ya ce musu maruwata. Fala yakfur, to wannan shi ma baya kafircewa da wannan magana. Walakin yu'azzir bima yardi'uhu an da bima yurji'uhu an dali, za a kama shi ne shi ma a masa nasiha, a masa ta'aziri, a zane shi har sai ya dawo akan abin da ya faɗa. Zakar ma'ana zalika Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu fi kitabi As-Sarim al-Maslul. Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan. Wa naqala an Ahmad, an rawaito daga Ahmad ya ce la yajuzu li ahadin an yazkura shay'an min masawi'ihim, baya halatta wani daga cikin mutane ya ambaci saɓani ko kuma kurakuran sahabbai, wala yat'anu ala ahadin minhum, kada yi suka akan wani a cikin su, bi aibin, da aibi, au naqasin, ko naqas. Faman fa'ala dhalika, duk wanda ya aikata haka, Addaba, to za a ladabtar da shi. Fa in taba, idan ya tuba shikenan, wa illa, idan bai tuba ba, jullida, za a zane shi, fil habasi, kuma a daure shi, hatta ya muta, har ya mutu, au yarja, ko kuma ya dawo. An ji hukuncin? So hukuncin duk wanda ya zagi sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da cewa matsoraci ne ko marowaci ne, ka san sai su suna ce maka wai Umar matsoraci ne, Abubakar marowaci ne. To duk wanda ya faɗa kan sahabin manzo Allah, hukuncin sa shine a kama shi, a zane shi har sai ya dawo kan hanya, a kuma daure shi, ci gaba da masa allurai na sakatiri har sai ya shiryu tukunna.
Ba Hurairah makwaɗayi ne.
Ko su dinga cewa Abu Hurairah wai makwadaici ne ko?
Ya rawaito hadisin kuda.
Allah ya sawake. Saboda ya rawaito hadisin hukuncin kuda, iza waqa zubabu fi ina'i ahadikum falyagmisu. Eh, Allah ya sawake. To haka dan shi'a yake, sai dai kai ta addu'a Allah ya shirye su kawai. Allah ya shiryar da su, ya shiryar da mu gaba ɗaya. Huququ zawjatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, hakkin matan manzon Allah akan mu. Me hakkin matan manzon Allah akan mu? Malai ce zawjatun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam zawjatuhu fi dunya wal akhirah. Matan manzon Allah da kaji, wanda suka mutu suka bashi da wanda ya mutu ya ba su, matansa ne a duniya, matansa ne a lahira. Allah ya ce la yahillu lakan nisa'u min ba'du wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka kasratuhunna. Allah ya ce daga yanzu duk matan da ka aura ɗin nan, Allah ya ce ban halatta maka wasu mata bayan su ba, ka je ka aura. Wala an tabaddala bihinna, Allah ya ce kuma ban yadda a saki wata a cikin su ba. Kaji? Walau a'jabaka kasratuhunna, ko da ka ga wasu matan a waje sun burge ka, to a yanzu ba za ka auro su a matsayin mata ba, sai dai ku yanga, amma aure ka gama shi. Duk matan da ka aura, in ji Allah, to su ne matanka, wanda na barka tare da su su ne mata a wajenka. An ji wannan? Kenan duk wanda ya zagi matan manzon Allah ya zagi manzon Allah ne. Wato akwai wani formula da ya kamata mutane su gane, akwai wani sunna na Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki cikin rahamarsa da ikonsa ya sa ba wani annabi da Allah ya jarabce shi da mace mai alfasha. Ku gane akwai bambanci tsakanin alfasha da ma'asiya da laifi. Matan annabi suna iya kuskure, suna iya laifi, har Allah ma ya mene ya kalubalance su akan laifinsu. An gane? Ya nisa annabi mai ya'ti min kunna bi fahishatin yuda'af lahal azab di'fain. Ya ay nisa annabi lastunna kadi minan nisa in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. A suratul tahrim Allah ya zarge su sannan ya wanke su daga baya. Asa rabbuhu in tallaka kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna muhsinatin mu'minatin muslimatin kai mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin tayyibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkara. Allah madaukakin sarki zai iya jarabtan annabi ya bashi mata wacce take yin kuskure ko take laifi ko ta ƙin imanin da ya dace, amma Allah baya jarabtan annabi ya bashi mace fasika yana aurenta kuma tana zina. Ba a taba haka ba kuma ba za a yi ba. Tun daga kan farkon annabawa har zuwa kan mene? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba wani annabi da matarsa take zina a waje, babu wannan. Tarihi bai taba kawowa ba. Amma kana iya samun annabi ne amma sai Allah ya jarabce shi da matan tana sabo. Kaman wa? Annabi Lut. Matarsa ne amma ta ki ta yi imani. Ka gane cewa ba ta yi imani ba ne amma ba zina take a waje ba. Annabi Nuh ba ta yi imani ba amma tana mene? Ba ta zina amma mene? Ba ta yi imani da shi cikakken imani ba. Jarabawa ne wannan. An fahimci wannan? Kazalika Allah bai taɓa jarabtan wani annabi ya sa mazinaciya ta aifi annabin ba, amma Allah zai iya jarabtan annabin iyayensa sai su zama ba su yi imani ba. Ya faru akan annabi wa? Annabi Ibrahim. Ya faru akan annabi mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba yadda za a yi Allah Maɗaukakin sarki a cikin annabawa ranka ta kaf, Allah bai sa wata mazinaciya sai a ce wai mazinaciya ne za ta haifowa annabi ba, bai yiwuwa haka. Amma Allah zai iya sawa me kafira sai ta auruwa, sai ta aifiwa Sai ta haifi annabi. Kafiri sai ya mene? Sai ya zamo baban annabi. Wannan na faruwa. Ya faru kan Annabi Ibrahim, ya faru kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ba abu mamaki ba ne. Ina fata an gane. Wannan kaddara ce. To duka wayannan kaddarorin ba sa shafan wannan annabin. Yana iya yiwa mutumiyar banza sai ta sa a kashe annabi, amma shi annabin ba zai taba fasikanci ba. Ba wani annabi da ya taba yin fasikanci a cikin annabawa, babu shi. Saboda su innahu min ibadina al-mukhlasina ne. Shi yasa kaga Allah ya tsara Annabi Yusuf, saboda annabi baya taba fasikanci, annabi baya zina. Ina fata an gane, bai yiwa. Amma ba abun mamaki ba ne a samu me mazinaciya sai ta iya sa a yi sanadin rayuwar annabi, kamar yadda aka yi wa ne annabi ya aka kashe shi. Ba karuwa ne ta sa aka kashe shi ba? Karuwa ce. To wayannan abubuwan ya kamata mutane su gane shi. Abu ne a babin akida mai ƙarfin gaske. Allah ka samu wanye lafiya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ka fahimtar da mu addini a fahimta na ƙwarai. Da haka annabi Allah baya hada annabi da mata na banza, bai yiwuwa. Ina nufin ya hada shi da mace mazinaciya, bai yiwuwa. Ba wani annabi da Allah ya taba bashin mace kuma mazinaciya, amma matan suna laifi sai Allah ya yafe musu. Ka ɗauko daga kan annabi Nuh, annabi Adam ma tukunna matarsa ba laifi ta yi ba, sanadinta aka sauko da mumine kasa, qulna habitu minha jami'a. Annabi Nuh matarsa take imani, annabi Lut matarsa take, Annabi Ibrahim ma Saratu ma ba sanadin kishinta ba ne yasa aka raba su dawa da Hajara ba. An gane? Yawa. Kuma sannan ita ta kasance mace ce mai kyauta, amma kuma haddadatul lisan, tana da zafin harshe. Ɗansa annabi Ismail, Allah ya jarabce shi da mata, babansa ya zo ziyara wata rana ya ce ka canja labulen gidanka, tana fasa sirrin mijin. Annabi Ayyub matansa ta taba kuskure, shedan yayi so yayi wasa da hankalinta, ta koma ta je ta yi abin da bai dace ba, ta karbo ta tafi wajen wanda ba a neman taimako a wajen sai a wajen Allah. Har annabi Ayyub ya ɗauki alwashin sai ya zane ta bayan ya gama, bayan ya samu waraka. Kaga kuskure ta yi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam matansa sun yi kuskure. Allah ya ce a ba su dama, in kuntunna turidna alhayata dunya wa zinata fata'alaina umatti'ukunna wa sarihkunna sarahan jamila. Daga baya Allah ya yafe musu, suna kuskure. Allah ya yafe musu. Amma duk cikin matan annabawa babu wani matan annabi wanda take zina, babu wannan. Ba a taba ba kuma ba za a yi ba. Shi yasa Allah da ya wanke Nana Aisha, innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tasabu sharran lakum, a ƙarshe sai ce ya'izukumullahu an ta'udu limithli abadan. Allah ce na hane ku, ina muku wa'azi da tsawa, in sake jin wani ya ce Nana Aisha ta yi zina. In ji wa? In ji Allah. Duk wanda ya faɗa kafiri ne, ya karyata Alkur'ani. An gane wannan? Saboda haka ya kamata mu ajiye abubuwa a yanayin yadda suke. Sunna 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 sunna, ita sunna haka take, komi na ta hujja ne, komi hujja ne malam. Yawa, Allah ya samu gane. Da haka matan annabi wala hunna min al-hurmati wat ta'zim, suna da matsayi, suna da girma, ma yaliqu bihinna na abin da ya dangance su, ka zaujatin li khatamin nabiyyin, a matsayin su na mene? Na matan cikamakin annabawa. Fa hunna min ali baitihi, suna cikin iyalan gidan annabi. Tahiratun, dukkanin su tsarkaka ne, mutahhirat masu tsarki, tayyibat da masu dukkanin su tsarkakakku ne, mutayyibatin kuma masu tsarkakewa, bari'atun dukkaninsu sun wofanta daga zina, mubarra'at kuma sun wofanta daga abin da aka jefa musu, min kulli su'in akan duk wani batanci da aka musu, yaqadahu fi a'radihinna wanda zai taba mutuncinsu, wa firashihinna ko kuma ya taba makwancinsu, a jefe su da zina kenan. Fa tayyibatu lit-tayyibin, mata tsarkaka na tsarkakan mazaje ne, wat-tayyibuna lit-tayyibat, haka tsarkakun maza na tsarkakan mata ne. Faradiyallahu anhunna, Allah ya dada su, wa ardahunna kuma ya amince da su, ajma'ina gaba ɗayan su. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyi sadiqul amin, tsira da aminci su tabbata ga annabi Muhammad. Sai ce zawjatuhu allati kana firaquhunna bil wafat, ga matayen da manzon Allah mutuwa ne raba shi da su. Wa hunna su ne akwai Khadija binti Khuwailid, ummu auladi, ita ce ta haifi dukkanin ƴaƴan manzon Allah, ma ada Ibrahim, in da Ibrahim Tazawwajaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya aure ta ne ba'da zawjaini, bayan matan, bayan wato ainihin mazajen ta biyu da ta rabu da su. Na farko akwai Atiq ibn Abid, na biyu akwai Abu Hala at-Tamimi. Walam tazawwajaha sallallahu alaihi wasallam alaiha hatta matat. Manzo Allah bai wani aure ba har sai da ta rasu a shekara na 10 min al-bi'sa qabla al-mi'raj, na turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aka yi da annabta bayan mi'raji kenan. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure ta bayan rasuwanta ne wani aure. Sai Aisha radiyallahu anha, Aisha binti Abi Bakr Siddiq, uriha fil manam. Manzo Allah tun tana karama ake gwada masa a cikin baccinsa cewa wannan matar ka ce. Wace? Nana Aisha, wanda 'yan Shi'a suke zaginta. Duk wanda ya zagi Aisha ya zagi Khadija. Duk wanda ya zagi Nana Aisha ya zagi Khadija ne. Wannan shine. Karka rage, karka kara. Manzo Allah ya ganta har a bacci so biyu ana gwada masa matarsa ce. Wakila wasu suka ce a'a, hazihi imra'atuk, an gaya masa a bacci ake ce masa wannan matarka ce. Allah ya turo mala'ika yake gaya masa haka cewa Nana Aisha matarsa ce. Yana bacci yake mafarki, kuma kun san mafarkin annabawa gaskiya ne. Haka ne, mafarkin annabawa gaskiya ne. Da haka Nana Aisha tun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kafin ya aure ta, Allah madaukakin sarki yake masa ishara wannan matarka ce. Fa aqada alaiha, aka daura masa aure da ita. Walaha 6 sinin, tana da shekara 6 bi Makka, a Makka. Wa dakhala alaiha fil Madina, ya tare da ita Madina. Walaha 9 sinin, tana da shekara 9. Tuwfiyat, ta rasu ne a shekara ta 57 da 58 kai na hijira, lokacin bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya rasu ya bata tana bata wuce shekara 18 ba nake ga, ko shekara 20 haka, ko na abu ne makamancin haka. Amma bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ta yi shekaru da yawa, kai kusan shekara ina ga kusan 70 kafin Allah ya karɓi rayuwarta. Akwai Sauda binti Zama'a al-Amiri, ita manzo Allah ya aura ta farko bayan rasuwan Khadija. Tazawwajaha ba'da zawjin Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta ne bayan mijinta wanda ya musulunta ya rasu, wanda ake kiransa da suna Sukran bin Amr, akhu Suhail bin Amr, ya rasu ne tuwfiyar akhiru khilafati Umar. Ya rasu ne bayan wato ainihin khilafan Umar. Wakila wasu malamai suka ce ya rasu, ta rasu kai, ta rasu ne ita a lokacin Umar radiyallahu anhu a shekara ta 54. Kin ga tsakanin rasuwanta da rasuwar Nana Aisha shekara 4 kenan. Ta rasu da shekara 4 Nana Aisha ta rasu. Sauda binti Zama'a al'amiriya kenan. Akwai Hafsa binti Umar. Hafsa matar Annabi, kuma babanta sahabin Annabi, ba mai zaginta sai fasiki. Tazawwajaha sallallahu alaihi wasallam, ita ce wacce bayan rasuwar manzon Allah, bayan an hada Alqur'ani mai girma, Abubakar bayan ya rasu Qur'ani na hannun Umar, Umar bayan ya rasu aka mai da Qur'ani ya koma hannunta, Qur'ani da muke karantawa a yau, a matsayinta na yar sahabi kuma matar Annabi. Manzon Allah ya aure ta ne bayan sun rabu da mijinta musulmi wanda ake kiransa da suna Khunais bin Hudhafa, wanda aka kashe shi a yaƙin Uhud. To sai manzo Allah ya aure ta bayan nan. Ta rasu shekara na 41 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mace ta biyar ita ce Zainab binti Khuzaima, wacce ake kiranta da suna Ummul Masakin. Yar kasuwa ce Zainab, kuma tana ciyar da dukiyanta, tana taimakon talakawa matuƙa sosai. Ana kiranta da baya goya marayu. Yar kasuwa ne, shi yasa ba laifi ba ne mace dan ta yi kasuwanci. Laifin shine mace ta kama kasuwanci ta fara rashin kunya. Amma matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna yin kasuwanci. Ga Ummu, ga Zainab binti Khuzaima radiyallahu anha. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi ya aure ta ne ba'da istishhadi zawjiha, bayan mijinta yayi shahada, Abdullahi bin Jahshin kenan, a Uhud. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya aure ta. Ina bata yi tsawon rayuwa tare da manzon Allah ba. A shekara ta 4 bayan hijira Allah ya karɓi rayuwarsa, ya rayuwarta. Ta zauna ne da manzon Allah ɗan shekaru kaɗan, sai Allah ya karɓi rayuwarta. Ita ce wace? Zainab bintu Khuzaima kenan. Akwai Ummu Salma Wanda ake kiranta da suna Hind binti Abi Umayya al-Makhzumiyya. Manzo Allah ya aure ta ne bayan rasuwan mijinta Abi Salma Abdullahi bin Abdul Asad min jirahatin, saboda wani ciwo da aka ji masa, asabatu fi Uhudin, a Uhud aka soke shi, wa matat. To bayan ya rasu sai manzo Allah ya aure ta, sun yi tsawon rayuwa tare da manzon Allah Ummu Salma. Daga baya kuma ta zo ta rasu a shekara ta 61 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zainab binti Jahsh, gimbiya ita ma a gidan manzon Allah. Zainab binti Jahsh kenan, al-Asdiya binti ammatihi, ya ce wa baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tazawwajaha ba'da maulahu, manzon Allah ya aure ta ne bayan bawan gidan manzon Allah, mai hidima a gidan manzon Allah Zaid bin Harisa ya sake ta kenan, wanda ake tunanin da dan manzon Allah ne, wanda ayin ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah ta sauka kansa, fa lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum, falamma qada Zaid minha wataran zawwajnakaha. Auren da ya nauyi wa manzon Allah kenan. Zaid tun na ƙarami yake gidan manzon Allah, wasu ma sun zata da dan manzon Allah ne. Da ya zo ya saki mata manzon Allah, Allah ya sa shi je aure ta. Manzon Allah ya ji nauyin wannan auren, amma aka sa shi sai da yi. Saboda me yasa? Saboda Allah ya fahimtar da mutane su gane ba dan manzon Allah ba ne. Daga nan mutane suka fahimci ba dan manzon Allah ba ne. Allah ya ce ud'uhum li abaihim wa aqsatu inda Allah. Kowa a kira shi da sunan babansa. Fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum wa laysa alaykum junahun fima akhta'tum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum wa kana Allahu ghafurur rahima. Kuskuren da kuka yi shi yasa mace ba ta kiran sunan mijinta a matsayin sunanta, ta ce Ruqayya Abdullahi, sunan babanta kuma Muhammad, ta sa Ruqayya Muhammad, Zainab Abdullahi, Ruqayya Abdullahi. Amma ba daidai ba ne ki ɗauko sunan miji ki saka. Manzo Allah, Allah madaukakin sarki ya hana wannan. Allah ya hana da nasin Qur'ani. Allah ya ce abin da kuka yi na baya na kuskure Allah ya yafe muku. To ne ita ce Zainab binti Jahashin al-Asadiyya, ta rasu a shekara ta 20 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Juwairiya binti al-Harith al-Khuzaiya, manzon Allah ya aure ta ne bayan mijinta ya rasu, wanda ake kiransa da suna Masafi bin Safwan, wasu suka ce Malik bin Safwan. To manzon Allah sai ya aure ta, ta rasu a shekara ta 66 ita ma na hijiran manzon Allah. Akwai Ummu Habiba Ramla binti Sufyan kenan, wanda ake kiranta da suna Ramla. Tazawwajaha ba'da zawjin aslama, manzo Allah ya aure ta ne bayan mijinta ya musulunta, sun mata nasara sai kuma Krista, da aka sai aka raba auren su. Shine Ubaidullah bin Jahshin, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya aure ta daga baya bayan an raba auren su. Ta rasu ne a khilafan lokacin da dan uwanta yake yin khilafa, shine Muawiya bin Abi Sufyan kenan, yar uwa ce wa Muawiya, a shekara ta 44 na hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai Safiya bint Huyay bin Akhtab min Bani Nadir min zuriyati Harun bin Imran, ita tana cikin zuriyan Harun bin Imran. Manzo Allah ya same ta ne a matsayin baiwa, a takaha sai ya yanta ta, waja'ala itkaha sadaka, sai ya sanya yancinta a matsayin mene sadakinta. Ba da zaujaini awwaluhuma, bayan mijinta na farko Salamu bin Mukshim da Kinana bin Abi Haqiq, an aure ta ne bayan fatu Khaybar. Ta rasu a shekara na 50 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mace ta gaba akwai Maimuna na 11 kenan, bintul Haris al-Hilaliya. Manzon Allah ya aure ta a shekara na 8 fi umratin qada ba'da zawjaini, bayan mazajenta biyu Abdu, wato Ibn Abdu Yalayil da Abu Raham ibn Abdul Uzza. Sannan kuma ta rasu ne a shekara ta 51 na hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa hazihi zawjat tin nabi sallallahu allati kana firaquhunna bil wafat, wayna su ne matan manzon Allah guda 11 wanda ya rasu ya ba su, wanda ya rasu ya ba su. Isnatani tuwafiyata qablahu wa huma, biyu sun rasu ne suka bashi, su ne Khadija da Zainab binti Qutaima. Wa tis'an tuwfiya anhunna wa hunna albawaqi, guda tara manzon Allah ya rasu shi kuma ya ba su. Ina fata an gane. Wa bi kisnani lam yadkhul bihima, akwai guda biyu wanda manzon Allah ya aure su ya sake su. Ina fata an gane. Shine yana cikin abin da nake faɗa, nake cewa idan manzon Allah ya rabu da mace saboda gudun bakin halinta, To kada ka zauna da macen da ka tabbatar ba mutumiyar kirki ba ne, wai da fatan kana sa tsammanin da ta shiryu. Ka haƙura, wa iya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'atihi wa kana Allahu wasi'an hakima. In ta ƙi kai iya naka, to kar ta gurɓata ka, ta gurɓata maka zuriya, ka rabu da ita, ka nemi daidai da kai. An fahimci wannan? Allah ya ganar da mu. Akwai Asma wacce take kiranta kanta da suna wato ainihin shugaban uwar rashin arziki. Ita da kanta take kiranta da suna da kanta da suna Ummu Shaqiya. Asma binti Nu'man al-Kindiya tazawwajaha annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya aure ta, summa faraka, sai ya rabu da ita. Wa ikhtalafa fi sababi firaqi, an yi saɓani akan me ya jawo rabuwan su da ita. Fa qala Ibn Isa, Ibn Isa yana cewa innahu wajada fi kashiha bayadan fa faraqaha. Ya same ta ne bayan aure ta, sai ya samu tana da cutan kuturta a jikinta, sai manzo Allah ya rabu da ita. Fa tazawwajaha ba'dahu al-Muhajir bin Abi Umayya. Muhajir bin Abi Umayya sai aure ta bayan nan. Wasu kuma suka ce a'a, ita ce wacce manzo Allah ya aure ta, bayan ya shigo daki sai take cewa a'udhu billahi minka, ina neman tsari daga gare ka. Sai manzo Allah ya ce laqad ista'azti bi azimin, kin nemi tsari daga lalle babban al'amari, ilhaqi bi ahliki, ki je ki hadu da iyalanki. Sai manzo Allah ya sake ta. An gane? Na biyu akwai Umayma bintin Nu'man bin Shurahil al-Juniya, wa hiya allati qalat, ita ce wasu malamai suke cewa ta ce a'udhu billahi minka, ina neman tsari daga gare ka. Daren da manzo Allah ya aure ta, ya shiga daki da ita. Manzo Allah ya ce to laqad ista'azti bi azimin, kin nemi tsari daga mummunan, daga babban al'amari, ilhaqi bi ahliki, ki hadu da yan uwanki. Ya sake ta. Fa faraqaha wallahu a'lam. Manzo Allah ya rabu da ita, Allah ya barwa kansa sani. Kenan ashe malaman tarihi ba su san, ba su yi kai to asali manzon Allah bai faɗi me ya jawo ya rabu da su ba. Amma dai ka san manzo Allah ba zai rabu da mace haka kawai ba, dole da abin da ta yi. Haka ne, saboda ya fi kowa sanin hakkin mata a duniya, kuma ba wanda ya iya zama da mace irinsa. A to ai iya zamansa da su ne ma ya saka lokacin da ya yi tafiya ya bar su kwana 29 baya nan. Ran da ya shigo, mai ɗaya ta gaya masa? Ta ce masa wata kwana ta ce masa ai sauran kwana ɗaya, kwanansa 30, 29 baya nan. Kai ne malam kai tafiya baka nan, matan saboda sun yi ba daidai ba, kwanan ka 29 baka nan. Kana shigowa gida ka tarar da wata tana shara, ta ce maka sauran kwana ɗaya, ya za ka yi? Bayan koma ma ai wani zai walla ita, kuma ita dai zamanta ya zo ƙarshe kenan wani a ranar. To amma manzala sai ce mata aiki watan musulunci akwai mai 29, akwai mai 30, me ya sanar da ke ko na dawo a mai 29 ne? Kuma shikenan sai ta masa oyoyo. Ya faɗa. To shi yasa zama da mace policy ne, in baka da wannan policy sai ka sha wahala. Allah ya samu wanye lafiya. Yace wa abdalu zawjatin nabi sallallahu alaihi wasallam Khadija, wacce tafi kowa falala a cikin matan manzo Allah Khadija ne, wa Aisha radiyallahu anhuma, da Aisha. Wa likulli minhuma maziyya ala al-ukhra, kowace tana da falala akan yar uwanta. Falil Khadija fi awwal al-islam ma laysa li Aisha min as-sabqi. Nana Khadija tana da falala akan Nana Aisha saboda ita ta fara musulunta. Ita ce mace ta farko da ta fara yin alola a duniya. Ita ce mace ta farko da ta fara sallah a duniya. Ita ce mace ta farko da wahayi ya fara sauka a wajenta. Kun ji falalanta? Ita ce mace ta farko da ta ciyar da dukiyanta wa wajen ciyar da musulmai. An gane wannan? Wal mu'adhara, da agaji da ta bayar, wan nusra, da kuma taimako da ta yi wa musulunci. Wali Aisha fi akhir al-amr, Nana Aisha kuma a ƙarshen lamari tana da falala ma laysa li Khadija, irin falalan da Nana Khadija bata samu ba, saboda Nana Khadija bata yi dogon zama da manzon Allah ba. Nana Aisha duk hadisan nan da ta rawaito ta faɗa, ai a wajen manzon Allah ta ji. An gane? Min nashril ilmi, ta yada ilimi wa mutane saboda hadisan da ta ibo daga wajen manzon Allah. Wa naf'il umma, ta amfana da al'umma. Kaga inda take da falala ita. Nana Khadija kuma tana da wancan falala. Wa qad bara'aha Allahu mimma ramaha, Allah ya wofantar da ita, Allah ya wanke ta daga abin da kakannin yan Shi'a munafukai suka jefe ta da shi na zina. Ahlun nifaki, yadda munafukai suka jefe ta da shi min al-ifki na ƙarya, min suratul Nur, a cikin suratul Nur, fi suratul Nur, a suratul Nur. Kasfu ummahatil mu'minin, me hukuncin kazafi wa matan manzon Allah? Kazafa Aisha bima bara'aha Allahu minha, ko kasfu Aisha bima bara'ahu Allahu minha kufrun. Duk wanda ya ɗauko maganan kazafi da aka yi na Aisha, Akan abin da Allah ya wanke ta da shi, to kafiri ne, li'annahu takzibun lil Qur'an, domin ya karyata mene? Alqur'ani mai girma. An ji wannan? Wa fi kasbi ghairiha, amma idan mutum yayi kazafi wa Hafsa min ummahatil mu'minin, daga cikin matayen mu'minai, qaulani li ahli ilmi, malamai sun yi magana guda biyu akan wannan. Abu na farko suka ce a sakku kuma mafi kyawun magana shine annahu kufurun, duk wanda ya kazafi wa Ummu Salma kafiri ne, duk wanda ya kazafi wa Hafsa kafiri ne, duk wanda ya kazafi wa Ummu Habiba kafiri ne. Amma babu ayan da ya gwada kafiri ne shi, amma kana na shi akwai aya. Malaman suka ce duka hukunci na ɗaukan guda ɗaya. Malamai suka ce a'a, qaduhun ne fin nabi sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya kazafi wa matan manzon Allah ya soki manzon Allah ne. Fa innal khabisatu lil khabisin, saboda matan banza na mutanen banza ne. To sai a masa hukuncin ya zagi annabi, sai ya sare wuyansa. Kaga duka ba sauƙi yayi.
Dama duk kyau da annabi ake yi.
Dama annabin suke so sahara, annabi suke hari, wannan kenan. To saboda haka wannan shine abin da malam ya kawo a nan. Sai mai littafin Ibnu Qudama ya ce matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kawo a saman littafin sai yake cewa wa min as-sunnati at-taradi an azwajir rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin sunna, aqidan Ahlus sunna shine yadda da duk matan manzon Allah, ummahatil mu'minin, dukkanin su iyayenmu ne, al-mutahhirat, duk masu tsarki ne, al-mubarri'at min kulli su'in, Allah ya wofantar da su daga dukkanin wani cuta ko kuma mene ko kaskanci. Afdaluhunna Khadija, wanda tafi kowa falala a cikin su ita ce Khadija binta Khuwailid, wa Aisha as-Siddiqa, da Aisha wacce take mai gaskiya, binti Abubakar Siddiq, kuma yar Abubakar Siddiq, alati bara'ahu Allah fi kitabi, wanda Allah ya wofantar da ita a cikin littafin sa ya gwada bata da laifin komi. Zaujin Nabi sallallahu alaihi dunya wal akhirah, matan annabi ne a duniya da lahira. Faman qazafaha, duk wanda ya mata kazafi, bima bara'ahu Allah minhu, duk abin da akan abin da Allah ya wofantar ya ce bata yi ba, faqad kafara billahi, ya kafircewa Allah al'azim wanda yake mai girma. An gane? Saboda haka duk wanda yake ganin Nana Aisha ta yi zina kafiri ne, wallahi kafiri ne. Duk wanda yake shakka akan kafircinsa shi ma kafiri ne. An gane wannan? Sallan ka dungura kake yi, azumin ka kuma aikin banza kake yi, hajjin ka kuma da kaje yawo kaje. An gane wannan? Ka je kallon Makka kenan, ba aikin haji kaje ba, ka je ka kalli Makka, ka hau jirgi a banza shine. Saboda haka sai ka mutunta Nana Aisha, sai ka ga darajan Abubakar, sai ka ga darajan Umar kafin sallan ka da azumin ka ke karbuwa. Duk ka darajanta su, in ba ka ba kai kafiri ne. Allah ya ganar da mu addini, Allah ka daura mu akan daidai. Insha Allah ta'ala nan za mu dakata. In muka zo za mu karanta akan Muawiya, da mu tashi Muawiya ta bin Abi Sufyan, hawan jinin yan Shi'a kenan. Ka san yan Shi'a sun tsani Muawiya, gashi kuma sanadin sa suka musulunta. Ikon Allah kenan. Yan Shi'a, musamman ɗan Shi'an Afirka, kaga idan ka ebo tun daga Syria, tun daga Damascus, tun daga Syria, ka ebo tun daga Syria ka dangana da Najeriya, duk wanda ya musulunta kusan sanadin Muawiya ya musulunta. Amma kuma shi suke zagi. Yau dan Shi'an Najeriya ka gana yawo bakin kaya, bakin me, bakin tafiya, bakin zuciya, yana zagin wa? Yana zagin Muawiya. Wallahi sanadin Muawiyan ne ya karɓi musuluncin. To amma matsalan shine da ya tashi karɓan musuluncin sai aka samu matsala. Ya karɓi musuluncin a safiya naqiya, maimakon yayi musuluncin a daidaitaccen hanya sai ya fada rijiya a ciki. Shine sai ya fada addinin Shi'a. Ka san addinin Shi'a mutum ya samu kansa a ciki fadawa rijiya ne malam, mai zurfin gaske fa. Wallahi duk wanda yake cikin addinin Shi'a kusan a rijiya yake, yana ruwa jagwab. In kana jin jagwab to yana jagwab shine. Allah ka shiryar da mu. Allah madaukakin sarki ka daura mu akan daidai. Kurakuran mu Allah ka yafe mana. Ubangiji Allah madaukakin sarki ka samu cikin al'umman da suke yin jiji da musu amfani. Allah madaukakin sarki ka fahimtar da mu addini, ka daura mu akan fahimta wanda yake na ƙwarai. Za mu dakata haka insha Allah ta'ala. Sai kuma sati na gaba idan mun zo za mu karanta wane ne Muawiya radiyallahu anhu, dan mu san menene aikinsa. Da yawa mutane ba su san waye Muawiya ba. Ya kamata ku sani in bisaqul Islami, garuruwan musulunci, faɗaɗa ƙasashen musulmai, waye sanadi? Muawiya ne. Muawiya shine mutum na farko ma da ya fara kawo aikin PO Box, isar da sako cikin sauƙi. Muawiya shi ya fara kawo yin titi a ƙasashen musulmai, aka ɗauki samfuri daga wajensa. Yawa za mu karanta falalansa.
Za mu karanta irin aikinsa, za mu karanta tun a zamanin manzon Allah yaya matsayinsa yake Muawiya. Ina fata an gane. Kazalika za mu ji sahabban manzon Allah wani irin wakilci suka ɗaura shi akai. An ɗaura shi akan wakilce-wakilce da yawa. Tun lokacin sahabin manzon Allah yana raye, tun sahabban manzon Allah suna raye sauran, Abubakar ya ɗaura shi a matsayin gwamna, ya wakilta shi a matsayin jagora. Umar ma haka, Usman haka.
Ka wanda ba mutumin kirki ba yawa.
Ya za a yi masa haka? Kuma fa yana cikin mutanen da suke rubuta wahayi wa manzon Allah. In ba amintacce ba ne, ta yaya manzon Allah zai sa shi ya rubuta Alkur'ani? To amma kaga duka ƴan Shi'a sun jirkita wannan abun, sun bata shi. Kuma mutum ne siyasi, ya san siyasa mala na gasken gaske. Saboda haka sati na gaba za mu ji waye Muawiya. Kuma a gidanka a samu Muawiya. Ya kamata a gidanka a samu Muawiya, saboda suna kyamar Muawiya. Suna kyamar Muawiya ta bin Abi Sufyan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am malam.
Ana ina so ƙarin bayani akan mining da ake yanzu.
Ba mene?
Mining.
Akan mining.
Eh, mining da ake yanzu.
Mining na crypto kake tambaya akai. To gaskiya mas'alan mamin ɗin nan malam yana cikin mas'alan da ni har a yau ban sa kaina a ciki ba, kuma bana shiga saboda abubuwan da yake cikinsa. Abu ne wanda yake harka ce wacce take ta zamani wanda aka samo ta. Ban san hukuncinsa ba shari'ar musulunci, muna jiran malaman mu su yi magana akan haka tukunna. Tun wancan shekaran a tafsirinmu na Ramadan lokacin ana fai, ana sana'an fai ɗin nan da mutane suke yi. Akwai wani bawan Allah da ya mun tambaya a lokacin na je na gama iya bincike na, ban samu matsaya a kai ba. A lokacin an tura mu wani malamin mu wanda ya koyar da mu a jami'a, yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai yanzu haka na duniya. So na tura masa da tambaya, ya ce in bashi lokaci, shi ma ya je yi bincikensa ne daga baya, yake cewa mu jira mu dinga bibiya Rabitatul Alamil Islami da ta cire bayani akan haka. To amma Rabitatul Alamil Islami da ta tashi cire bayani da Lajnatul Da'ima sun cire bayani, amma asali akan crypto wanda ake yi yanzu kusan ba su yi bayani akan sa ba. Nake ga sun yi magana ne akan digital currency na kasuwanci da ake yi, na ka sayi shiya a net ka sayar idan babu garar. Ni dai abin da na karanta akai, in babu garari akai sa babu jahala. Ka san idan ka san kamfanin da take gudanar da wannan digital currency din, shiya su suke da shi, ba irin crypto ba ne coins wannan ba. So digital currency kamfani ne wacce take da shiya, zaka je ka sayi shiyan a sayi kaya, in yayi daraja a sayar ka samu riba. So nan ma ana buƙatar ya kasance babu jahala, ka san kamfanin, an fahimta, ya zama ba garari kuma a ciki, saboda kasuwanci da akwai garari a ciki haramun ne a shari'ar musulunci. Ka san kamfanin, in ta kwaɓe ina da ka je ka samu kuɗinka, an gane? Bayan ka san kamfanin kuma ya zama ka san menene wani irin kasuwanci ake da shekara je ana sayan aladu ana baka kuɗin alade kana ci, ana sayan karnuka ana baka kuɗin jaki kana ci, ana sayan mushe kamfanin giya, ana yi hayan karuwai daga ƙasashe ana kaiwa masu kuɗi da kuɗinka. Duka wayannan ya kamata ka san su, ka san me ake da kuɗin. To idan ka san me ake da kuɗin kuma ta fuskan halal a matsayinka na musulmi, shikenan babu laifi, kana iya yin kasuwanci na digital currency. Amma harkan crypto da ake yi yanzu, gaskiya ni ban san kansa ba malam. Ni dai ba na yi, kuma ni ban taɓa ganin ya burge ni ba. Kwanakin nan da aka samu kuɗi, wasu sun samu 300,000, wasu 400,000, wasu miliyan 1, kai akwai ma mai miliyan 10, akwai mai miliyan 100 ma, akwai mai miliyan 200, akwai mai miliyan 70 da suka samu wannan kuɗin. A kwanakin nan kawai duk inda ka sha kwana kawai sai ka ga mutum na haka. Ana tafiya a titi kawai zaka ga mutum haka yake yi.
Wani bai wani na sallah ko ta fashe.
Duk gari ya amsa, mutane sun koma mene? Sun manta da tasbihin annabi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce inni la astaghfirullah aksara min 70 marra. Yace ina neman gafaran Allah sama da so 70 a rana. Yau jama'a sun ta'allaka, gafaran Ubangiji ya gagare su sai crypto. Ka fahimta, ni fa ba ina ba da fatawa ba ne akan matsayin kuɗin crypto, wallahi ban san matsayinsa ba, muna jiran malaman mu su yi magana. Yawa, ni ban sani ba, Yawa. Amma akwai malamanmu, akwai magabatanmu a ƙasan nan. Akwai irin su Dr. Idris Abdulaziz, suna nan, a jira za su yi karatu a kai. Akwai irin su Dr. Sani Rijiyar Lemu, a jira su, tambayoyi yawa, dole za su yi fatawa a kan shi. Akwai irin su Sheikh Abdulrazak ya haifan, za su yi karatu a kai. Ina fata an gane. Yawa. Akwai irin su Sheikh Bashir, Dr. Bashir Al-Furqan, za su yi karatu a kai. Akwai irin su Sheikh bin Usman, suna raye. Muna da manya-manyan malamai a ƙasan nan waɗanda za su iya ba da fatawa akan haka. Akwai irin su Sheikh Isa Ali Pantami, Professor Isa Ali Pantami. Kaga kwanakin baya magana akan wannan, yayi magana amma akan digital currency, shi ma ya ba da fatawa akan sa. Amma ni ban ji fatawan da ya bayar akan Bitcoin ba, ban ji ba. In ma ya ba da fatawa akai, ni ban ji ba. Akwai malaman wanda suke da idanu akan irin waɗannan abubuwa. Muna da manya-manyan malamai a ƙasar nan, so muna jira mu ji me za su faɗa. Ni ina magana ne akan yadda matasa a yau hankalinsu gaba ɗaya suka ruguntsuma, suka koma kan me? Kan danne-danne. Yawa. Wani fa a social media ana sakawa, yana yi da hannu, yana yi da kafa. Yawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na rantse da Allah, da haka ka koma ka riƙe Allah, da haka ka koma kake tsayuwa a sallah, da haka ka koma ka riƙe istighfari, da kasan nan mun samu kwanciyar hankali. Kai, yadda mutane suka koma suka yi riko da crypto, da haka aka yi riko da sallah akan lokaci, da Allah ya yi mana fitina da yawa, da kuncin rayuwa da ya dan sassauta mana. So crypto ta zamo jarabawa ga al'ummar musulmi a yau. Bitcoin ta koma jarabawa ga al'ummar musulmi. Da haka malam, ni ban san hukuncin Bitcoin ba, ban san hukuncinsa ba. Ba ma shi kadai ba, akwai, ai ina ga app ɗin suna da yawa, ko sun kai 10 wanda yanzu ake yi. Yawa. Telegram, mu muna da group na Telegram da muke daura karatu sama da shekara guda, ko ya fi ma shekara nake ga muke ajiye karatu a kasa. Na ga join ya yi yawa, nake tambayan yaron da yake mu'amala da shi, nake kusan kullum sai na ga join, ana join, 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 sai in ga alal yana yin yawa. Ashe crypto ne. Wai crypto, sai wani yake mun bayani akan cewa shi an hada shi da mene? Telegram ne suke yin verification. To duk wanda kake da alaka da shi, idan ya shiga zaka ga mene? Za a gan shi. Mu muna ajiye karatu, mu karatutuka ake ajiyewa a ciki. Ha, babu ran da ba ga join ba. Ka san su Telegram ba su da rufin asiri. Da an yi join, da su yi mene? Da su yi alert ma wanda kake da alaka da shi. Saboda haka mu jira malamanmu su ba da fatawa a kai. Muna jiran malamanmu na ƙasan nan su fito su ba da fatawa a kai, don al'umman mutane, al'umma kansu yana neman ya fara gwaruwa. Ina fata an fahimta. Ni dai bani da wata masaniya a kai, haka ba zan faɗi abin da ban san shi ba. Ban sani ba hukuncin crypto, ban san shi ba. Yawa. Amma muna da malamanmu suna nan a raye, su yi bincike, suna da dama za su iya turawa Rabitatul Alamil Islami ma, suna da damar su tura wa Lajnatul Da'ima, su turo musu da amsa ga abubuwan da suke faruwa a Najeriya. Wani bawan Allah yake gaya mun shi abin nan ɗin Afirka gaba ɗaya, ina ga a cikin wai kwanaki nawa ne, shekaran jiya yake gaya mun, yake cewa binciken da aka yi, kusan mutum miliyan nawa ne ko 17 ne suka yi join da Telegram akan crypto a 'yan kwanakin nan, amma kusan mutum miliyan 10 daga Najeriya suke.
Ran da aka sako su na Gombe.
Na'am.
Wani mai turare ya taɓa matarsa, nake masa waya take me yake faruwa da Gombe.
Eh.
Da zai ya ba ta tsoro. Gaba ɗaya garin.
Matsala ba ne, matsalan idan malamanmu suka yi bincike, malam, suka samu cewa halal ne, shikenan. Hanya ne na sauƙi na samun kuɗi ya zo wa mutane. Amma abin da ni nake faɗa shine ba mu da damar mu yi against din abu a shari'a musulunci, saboda wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhib. Ba fa ina halattawa ba ne. Ya kamata mutane, ka san mutane da botsan fahimta, yanzu zaka ji magana kawai sai ka ji ana cewa a ai Malam Jamilu ya ce halal ne ma ai. A'a, kaman adalci, ina bayani ne, ni ban halatta ba saboda ilimi na bai kai nan in san matsayinsa ba tukunna. Muna jiran malaman mu su yi magana akai. Idan sun yi magana akai, za mu ɗauki matsaya mu ma. Amma fa ni ba na yi, ni ba na yi. Kuma bai hana ni Ba wai kuɗin banzan ne ba na so ba, a'a, ni hankali ne da bai kwanta da shi ba. Yawa, hankali ne bai kwanta da shi ba, shi yasa ni ban yi ba. Kai kuma da kai ba na kallon ka matsayin mai laifi sai na ji fatawa daga bakin malamai tukunna yanzu. Idan malaman ƙasan nan suka cire mana fatawa akan crypto bai halatta ba, mu ji tsoron Allah mu bari, addinin mu yafi mana komi. Ina kira zuwa ga matasa. Idan malamai a ƙasan nan suka cire mana fatawa crypto coins ko Bitcoin ko wani wane ne ya inganta cewa bai halatta ba, a cikinsa akwai jahala ko akwai garari, mu ji tsoron Allah mu bari. Idan mun ki, Allah zai jarabce mu. Wannan shine gaskiyar magana. Batuna a yanzu ba magana nake akan na halatta maka ba ko na haramta maka ba. Ka tsaya ka fahimce ni da kyau, ka ji kuma da kyau. Ban ba da fatawan halaccin crypto ba, ban ba da fatawan haramcin crypto ba, saboda matsayin ilimi na bai kai ba. Muna jiran malamanmu su yi magana. Malamanmu suna rayi, waɗanda matsayin iliminsu ya kai su yi magana akan haka, su yi bincike. Muna da malaman shari'a, akwai Dr. Idris Abdulaziz, malami ne na shari'a kuma usuli. Za mu jira mu ji, tambayoyi sun yawa, na san shi ma tambayoyi sun masa yawa a yanzu haka akan abin. Insha Allah ta'ala na san zai magana akwai. Muna da Dr. Sani Rijiyar Lemo, Professor Sani Rijiyar Lemo, malami ne na hadisi kuma malami ne a ɓangaren abin da ya shafi wato ainihin usul da sauransu, usuluddin wa shara'i, kuma malami masanin tarihi. To saboda haka za mu jira mu ji wani fatawa Dr. Sani zai bayar akan wannan. Muna da malamai masu bincike, malaman addinin musulunci na gaggan malamai, daga cikin malaman da muke alfahari da su wanda Allah ya ba mu a Afirka, Sheikh Abdulrazak Yahaya Haifan. Za mu jira mu ji Sheikh Abdulrazak Yahaya Haifan wani fatawa zai bayar akan wannan. Duk fatawan da wayannan malaman suka cire mana suka gaya mana. Akwai Sheikh bin Usman, yana bincike akan al'amuran duniya, malami ne wanda kwakwalwansa a buɗe yake. Allah ya masa baiwa da abubuwa da yawa, kuma muna kyautata masa zato. Za mu jira mu ji wani fatawa wayannan malaman da su bayar. Duk fatawan da malaman nan suka bayar, matasa mu ji tsoron Allah, mu karɓa da buɗaɗɗen zuciya, Allah zai faɗaɗa mana. Neman kuɗi ba hauka ba ne, kazalika kuma talauci ba hauka ba ne ba. Ina fata an gane. Saboda haka bayanin da nake yi shine mu jira mu tura saƙonni ma wayannan malamai, mu jira fatawansu, su ba mu fatawan abin da za mu ɗauka domin mu yi aiki da shi. A cikin haka akwai tsira, akwai kwanciyar hankalinmu na rayuwa. Kada ƙoƙarin son neman duniya da son tara duniya da son dole sai na yi kuɗi a dare ɗaya ya sa idan na ji gaskiyan in ki ɗauka, saboda crypto hanyar neman kuɗi ne. Tana iya yiwuwa ta fashe da kai, tana iya yiwuwa kuma tana iya yiwuwa ita ta fashe ka samu alheri, tana iya yiwuwa kuma kai ta fashe da kai. Saboda haka wannan ita ce matsaya ta malam. Ba wani fatawa da nake bayarwa kan crypto ni, kowaye ya tambaye ni nakan tura shi zuwa ga malamai ne na gaba, wani da wani masaniya akai. Saboda haka mu jira malamanmu na addinin musulunci a Najeriya, na san tambayoyi ya musu yawa, za su ba da fatawa akai. Duk fatawan da suka bayar akan wannan mu karɓa da buɗaɗɗen zuciya, insha Allah ta'ala Allah zai mene? Allah zai rufa mana asiri kuma Allah zai yaye mana talauci. Ina fata an gane. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu wadatan zuci, kuma Ubangiji Allah maɗaukakin sarki matasanmu Allah ya yi mana talauci gaba ɗaya. Kuma wannan yake gwada ƙalubale ne ga shugabanninmu na Najeriya. Muna magana da wani matashi nake ce masa ai ba zagin ƴan crypto ne abin dubawa ba, a'a, su waye masu laifi? Yanzu laifin mai crypto kake kallon laifinsa saboda talauci kowa ko wanda yake jagorantar mai crypto? Malam, matasa nawa ne suke zube a ƙasa wanda suka gama digiri ba su da aikin yi yau? Yau idan zai wuni a wajen aiki, yana wajen aikinsa, yana kamfani, yana juya, yana riƙe wannan karfen ana sawa ƙarshen wata za a biya shi. Ina yake da lokacin crypto ma? Yana da lokacin da zai danna? Ba sai ka zauna ba tukunna ka caccakan. To bayi da lokacin caccakawan, yana jikin ofis, yana aiki akan mene? Akan kwamfuta a kamfani. Ina zai samu lokacin crypto? Bayi da shi. Sai idan ya dawo da daddare ya gama laushi a wajen aiki kuma bacci zai ɗauke shi, yana farawa zai bacci. Saboda me? Gwamnatin kasan ta bashi abin yi. Saboda haka ni abin da na fi zargi shine Shugabannin ƙasan nan, tun daga kan shugaban ƙasa zuwa sanatoci waɗanda suke da faɗa aji, zuwa gwamnoni, zuwa ciyamomi, dukkaninsu suna da laifi akan komawa da matasa suka yi suka mai da hankali akan crypto. Yau inda muna da abin yi 100%, gari zai waye, akwai kamfanoni da damu je mu yi aiki. Yaushe muke da lokacin ma da zaka danna crypto? Ba ka da shi. Ka gama university shekara 5. Yawa. Yau idan kai yi kuwa kana neman yan masters, yawa, wanda ba su da aikin yi, mutum nawa za ka tsami? Yan digiri. Yawa. Akwai abokanmu wanda shekaran da muka gama makaranta, shekaran muka gama da su 2016. Yau ka ce mun shekara nawa? 2016, shekara 8 yanzu. To na rantse maka da Allah, shekara 8 har yau bai da abin ƙarƙashin gwamnati, babu shi, sai buge-buge, sai kame-kame da digiri ɗinsa. Ya samu daman ya ci gaba da karatun ma abin ya gagara. Wanda muka gama masters tare da su suna nan, wanda suka samu aikin yi babu, ba su da yawa, duk ana nan azumi, sai kame-kame, sai buge-buge. To kaga irin wannan, inda gwamnati ta samar da hanyar da za ta inganta rayuwar matasa, ta yi kamfanoni, yaushe za ka tsaya ka sa hankalinka akan wani maganin crypto? Kana da lokacin bata lokacinka akan wani maganin crypto? Ka zauna hannunka da maka zafi kana caccakawa wuni guda kana caccake? Ba zai yiwu ba, saboda an shaggala lokacinka kana wajen aiki. Inda a ce maka muna da refinery a arewa wacce take aiki, tana aiki, an ɗebi ma'aikata matasa mu an je an zuba su a ciki. Kowace jiha akwai kamfanoni na gwamnati. A ce maka kamfanoni na gwamnati, ga nan kamfanin staya ba mutuwa ta yi ba, kamfanin taki in ce aikin yau gobe ne jibi, yau fari gobe tsumma. Ina kamfani Bauchi Furnitures, ina take? Ta mutu. Ina Elbesto? Ta mutu. Ina mene? Ina meat mene? Meat factory ina take? Ta mutu. Yawa. Ga kamfanoni nan da yawa a da wanda aka zo aka yi su, duk sun mutu. In ka zo Bauchi haka ne, in ka tafi Gombe haka ne, in ka je Kano haka ne. Za ka samu kamfanonin ya koma na mutum ɗaya, ba kamfanin gwamnati ba ne. To inda gwamnati tana creating ɗin kamfanoni, tana samar da abin yi wa matasa, ina matashi zai sa idanunsa akan maganar crypto? Saboda haka abin zargin shine ba matasan mu su ne abin zargi 100% ba. Nasihan da nake wa matasan mu shine mu guji san banza, mu guji san banza. Kazalika nasiha ta gare ni da ku gaba ɗaya shine mu ji tsoron Allah. Idan aka ce crypto ba addini ba ne, mu tattara mu bari, duk wani musulmi ya bashi. Amma babban abin zargi ni da nake zargi da yasa matasan mu suka koma jikin crypto gaba ɗaya, me ya jawo? Rashin aikin yi, rashin aikin yi, rashin aikin yi. Yawa. Duk gwamnatin da ta zo ta ce maka tana iya bakin kokarinta ta ebi ma'aikata, abu ya gagara. Za ta yi iya bakin yinta, sai ta ce maka tana iya bakin yinta wajen mene? Rage raɗaɗin talauci wa al'umma. Tana iya bakin yinta wajen eban ma'aikata, amma abin ya gagara. To abin da ya kamata shine a nema wa matasa aikin yi. Wannan krypton da ya shigo yana gwada cewa lalle akwai ƙalubale akan matasanmu. Ni shine saƙona. Saƙona ba ina isar da saƙo ba ne akan haramcin crypto ko kuma me ko halaccinsa ba. Wannan ku jira malamanmu na gaba da mu su yi magana. Ba za mu iya magana akan wannan ba dan yafi ƙarfin ilimin mu. Yawa. Ni dai ba zan iya ba da fatawa akan wannan ba dan yafi ƙarfin ilimi na. Yawa. Malamanmu suna raye su yi magana akai. Amma ƙalubale ga gwamnatin ƙasar nan ta nema matasa abin yi, ta nema matasa abin yi, a inganta rayuwar matasa. Yau noma ne, gwamnati ta ce ta ba da tallafin noma, da haka a matsayinka na talaka ko buhu ɗaya ba za ka samu ba. Matashi na so ya yi noma, samar da abun noman ya gagara. Ka duba yadda muke sayan taki mala, ka dubi yadda muke sayan man fetur a yau, har yau sai tatsuniya. Yawa. Wai talakan Najeriya, talakan Najeriya, ana maganan yanzu gangan mai a jiya ta tashi a kasuwan duniya. Gangan mai na Najeriya ta tashi a kasuwan duniya saboda mene? Masu hasashe suna ganin saboda mutuwan da aka yi a Iran ya jawo gangan mai Gurɓataccen mai, ɗanyen mai ɗin nan ya tashi a ina? A kasuwan duniya. To amma me aka yi mana daga jiyan da ya kamata a ce akwai wani abu da ya canja? Amma a yanzu haka akwai gidajen mai ɗin da ake sayar da mai ɗin nan lita ɗaya akan naira 800, har da 50. Mu shine abin da muke faɗa, a gyara kawai, a gyara ne, a nema wa matasa abin ya inganta rayuwarsu, 'yan ƙasa a nema musu abin yi, 'yan ƙasa a nema musu abin yi, a inganta rayuwarsu, a inganta rayuwarsu. Akwai hanyoyin da za a yi a inganta rayuwar al'umma, yana nan da yawa, kuma an sani. Maimakon a zauna CBN ta fito ta faɗi magana, matasa su haɗa kai suna mai da munanan magana akan CBN a social media akan kuɗin crypto, wallet account, wane ne wane ne. Me dai hana ita CBN ɗin ta tabbatar da abubuwan da aka yi magana akan a taimaki al'umma da shi, a rage musu raɗaɗi, ta yi? In ce a kwanakin baya gwamnatin ƙasa ta yi magana akan cewa a ba da 50,000 50,000 ɗin nan, an bayar? In ce wasu naira 50 50 suka dinga gani a account ɗinsu, aka zo aka ce kuskure ne.
Gyara wani 'yan Najeriya su ma kamata ya kamata 'yan Najeriya yi mun yau.
Ko ba a gyara kuskure ba.
Dala malam, figo ɗin naira 50 da 50,000 ɗaya ne, in ban da zunzurutun rainin hankali a wajen ɗan Najeriya.
Amma an yi kuskure a gyara kuskuren da ai ba a gyara ba.
Har yau kuma ba a gyara kuskuren ba.
Tabbacin ba kuskure ba kenan.
A ce ka tura wa mutum 50,000, ka je ka tura masa naira 50, wai ka ce wai mene? Wai ka ce kuskure ne. Yau ka duba kaga duk transaction ɗaya idan ka yi shi nawa za a cire maka. Kana zaune kawai sai kaga electronic charges na banki kawai an cire naira 100. Kana zaune haka kawai sai a cire maka naira 100. Sai ka duba kaga bankuna yadda suke tsotsan jinin jikinmu a duk account ɗaya, idan sun da su cire naira 100, kafin rana ya faɗi nawa za su cire? Miliyan nawa za su tara a ƙasar nan? Duk wayannan abubuwan fa ana yin su muna kallo. Ina leadership yake a ƙasar nan? Ina yake? Yaushe za a gyara? Yaushe za a gyara? Saboda haka ya kamata gaskiya a yi abin da ya kamata. Jagororinmu su ji tsoron Allah, su samar da kamfanoni, masana'antu, a yi gyara, a yi gyara. Matasanmu a nema musu abubuwan yi, a shaggala su da ayyukan yi, sai su nisanci crypto. Ya fi a zauna ana musayan yawu a social media, sai biyan ta ce wannan kuɗin bata yarda da shi ba, mutane su ce ai bata isa ba. Yawa a'a, eh mana malam shine. To kaga maimakon a zauna ana musayan yawu, a gyara, a gyara, a gyara, a gyara, a gyara. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa, kuma Ubangiji Allah madaukakin sarki ya fahimtar da mutanenmu fahimta ta ƙwarai. Nasihata da nake da jaddadawa shine mu ji tsoron Allah gaba ɗayan mu, mu jira idan malamanmu sun ba da fatawa mu karɓa da kyakkyawan zuciya. Idan sun ba da fatawa, suka yi bincike, suka tabbatar da haramun ne cin kuɗin crypto, mu nisance shi. Dan wallahi idan ka ci, to ka san me ka ci, za ka sai da lahiranka domin ka nemi duniya. An gane? Yawa. Kun ga sabon manzo Allah da suke koyi da manzo Allah. Manzo Allah kawai zoben ƙarfe ya gani, zobe kai na abin nan ya gani a hannun wani sahabi, ya ce masa cire. Zobe ne na tagulla kamar na zinari, ya cire shi. Manzo Allah ya ce masa cire, kar ka saka. Da ya cire ya wurgar. Bayan manzo Allah ya tafi, aka ce masa to tunda manzo Allah cewa yi ka cire, ai tagulla ne, in ka je ka sayar da ka samu kuɗi, ka ɗauka ka je ka sayar mana. Ya ce wa manzon Allah ya ce in cire, ka zo kana ce mawai ɗauka je sayar samu kuɗi da shi. Ya ce ai tunda manzon Allah ya ce in cire, ko kuɗin ne, na rantse da Allah ta bar, na rabu da ita kenan har abada. Ka gani, sabon manzon Allah kenan. Bala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajiduna fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Duk abin addini in aka ce musu crypto bai inganta ba, to sun bashi kenan. Wannan shine mumini. Falyahzari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. In dai aka ce musu abun bai inganta a musulunci ba, da su duba su gani manzo Allah ya faɗa, tunda manzo Allah a lokacin sa babu irin wannan kasuwancin, kaga bai hana ba. Abubakar bai hana ba, Usman bai hana ba, Imamu Malik zamanin sa babu wannan, babu internet a lokacin. To yanzu sai malamanmu, manzo Allah ya ba mu shawari akan cewa malamanmu, al-ulama wa rasul anbiya, malamai su ne magadan annabawa, su za mu jira. To muna jiran su, suna ba da fatawa, duk fatawan da suka bayar ala sam'i wa ta'a.
Ya kamata duk al'umman Najeriya su dukufa, su runtuma, su karɓi wannan fatawan, su ji tsoron Allah, su bar abubuwan da suke yi. An gane wannan? Wannan shi zai sa mu zauna lafiya. Idan ba haka ba kuma, to Allah zai jarabce mu. Idan yanzu ka ci kuɗin crypto a matsayin baka sani ba, baka san hukuncinsa ba, to kana da uzuri. Daga ran da ka san kuɗin crypto haramun ne idan an ba da haramci a kai, to idan ka ci, ka ci mene? Ka ci wuta, dan haramun kake ci. Daga ran da ka san kuɗin crypto halal ne kuma ka koma kake haramta wa mutane saboda ganin kai a ganinka a banza suke ci, to nan kuma ka haramta wa mutane abin da Allah bai haramta musu ba. Za ka je gaban Allah kai bayani nan ma. An gane wannan kenan.
To malam,
Na'am.
matsalan ai malaman bakin su duka ba ɗaya ba ne.
Ba matsala ba ne wannan. Musulunci bai ce dole sai bakin malamai ya zama ɗaya ba.
To in yanzu wannan ya ce halal, wannan ya ce haram, kowa yana da daman wanda zai.
Ba damuwa ba ne. Kowa ai magana yake da bakinsa. Allah ya baka hankali. Me yasa ake samun bambancin fatawa tsakanin Imam Malik da Imam Shafi'i? Su kansu na haɗe ne?
To yanzu kan
Su bakinsu bayi haɗe, kansu ne yake haɗe. Mu yanzu malamanmu bakinsu da kansu duka ba haɗe yake ba. To amma idan ya ba da fatawa, ai zai karanto maka hadisi ne ya faɗi dalilansa, kai kuma kana da hankali. Ko ba haka ba malam? Zai karanto ayoyi ne ya faɗi dalilansa, ga dalilan da suka sa ya mene ya halatta saboda dalili kaza da kaza, ga kuma qawaid na usul, ga qawaid na mene na qawaidin fiqhiyya da suka sa muka halatta, ga dalilan da yasa aka haramta. Sai ka ɗauka ka auna ka saka a mizani na hankali, ka saurare shi da kyau. In ya halatta ka ɗauki babin halaccinsa. In an tambaye ka kana da dalili, shi kuma idan aka tambaye shi zai ce ga dalilin da yasa na halatta a gaban Allah, shikenan ka tsira. Idan ya zo da haramci zai faɗi dalilin da yasa ya haramta, sai ka ɗauki ayoyin da hadisan da istinbatat ɗin da maganganun malaman, ka gane, sai ka auna sai ka gani, shikenan sai ka ɗauka sai ka yi imani da wannan, shikenan. Da haka ba ruwanka da malamai, wannan ya ce mene halal ne, wannan ya ce haram ne. Lokacin da wani malami masalan sai muka ɗauka daktawa ne ya fito ya ce haramun ne, sai daktawa ne ya fito ya ce haram ne, sai ka auna da kwakwalwanka ka gani, ba fa ka ɗauki son zuciyanka ba, kana son kuɗi. Mu gane wannan. Misalan mu ɗauka professor ne ya zo ya ce shi a fahimtarsa halal ne saboda kaza da kaza da kaza da kaza, hanya ce ta ci gaba da hanyar neman kuɗi da ya zo mutane cikin sauƙi. Kuma kana caccaka wannan datan ka kake caccakawa, kana haƙa ne, saboda haka shi wannan yasa ya zama halal a wajensa. Ka gane? Sai ka ji maganarsa, ka ji ya kwanta a ranka, sai wane fito sai ce a'a, shi haramun ne a wajensa, saboda manzo Allah sallallahu ya ce ma wani ya tafi ya je ya ɗauki diga ya je yi sana'a ya fi masa alkhairi akan ya zo yana ta kafa wa hannun mutane. Kuma yau idan crypton ka, Bitcoin ɗinka ya bata, wani kamfani da ka je a dawo maka da shi? Kaga jahala da garar ya shiga ciki. Sai ce shi dalilin wannan haramci yake gani. Ka gane? To sai kaga kai ina ganin fa wannan maganan ya fi zama daidai na haramcin nan, ba fa son kuɗin ba. Ka gane? Ba son kuɗin a ranka ba. Ka ajiye maganan son kuɗin da son crypto da son mu yi kuɗi dare ɗaya, ka ajiye shi a gefe, ka ɗauki gaskiyan da ka mene da ka fuskanta. To sai ka ga tsakanin fatawan malam wane da professor wane, wanne ne wanda ya fi zama hujja, kuma wanne ne Allah ya fi wankan zuciya na da ita akan gaskiya ne? An gane? To sai ka ɗauka. To akan wannan sai Allah ya maka rahama. In ka ɗauki halacci to kaga kana da dalili, ba san zuciya ne yasa ka ɗauka ban. Ka ɗauki haramci na ma kana da dalili, ba dan ka haramta wa mutane ka ɗauka ba, ka ɗauka ne saboda gaskiya kake nema. Wannan kenan.
Malamin ya ce to yana ƙara ba da shawari akan mining ɗin nan.
Na'am.
To ai mining na tasbihi mana ita ma za ta fashe ranar lahira.
Na'am, shi ya ce yana ba da shawari akan ayi mining din tasbihi.
Eh.
Allah ya samu wanye lafiya. To wani zai ce maka yana yin tasbihin. Matsalan shine mutum ya ci gaba da yana mining din ya manta kuma da Allah, ya dukufa akan mining saboda neman duniya, wannan shine matsala.
Wallahi malam, wasu ko ana fita daga sallah da su. Yana sallah da su zaka san shi.
Eh a to ai wannan ba dalili ba ne da aka haramta masa dan ya fita daga sallah. A dai samu fatawan malaman mu cewa halal ne ko haramun shine daidai. Dan ya fita daga sallah dai ci gaba da sha'aninsa. Fa iza qudiyat salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Hukuncin shine ya zo yayi sallah. Idan yayi sallah ya je damuwarsa. In aka samu crypto halal ne dan ya fita daga sallah ya ci gaba da me laifin sa? In an samu haramun ne kuma shi kenan bai halatta yi ba. An fahimta? Wannan kenan. Allah madaukakin sarki dai ya samu dace. Mu dai yanzu muna nan za mu jira. Malaman mu na san an tura musu tambayoyi da yawa. Muna jiran Dr. Sani Rijiyar Lemu, Professor Sani Rijiyar Lemu, Rahmatullah hafizahullah, Allah madaukakin sarki ya kara masa lafiya, muna jiran mu ji fatawansa me za su ci. Dr. Idris Abdulaziz, muna jiran mu ji mene fatawarsu me za su ci. Sheikh bin Usman, muna jiran mu ji me zai ci. Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan, muna jiran mu ji me za su faɗa akan fahimtar su akan wannan. Muna kyautata musu zato kowanne a cikin su akan insha Allah ta'ala idan ya dashi ba da fatawa zai ba da fatawa iyakacin gwargwadon abin da ya fahimta. Ba dan a faranta wa mutane ne ko kuma a bakanta musu ko kuma a musu hasada akan abin da suke samu ba. Ka san wani kana gaya masa bai halatta ba sai ya ce wai hasada ake masa. Eh, haka ne yayi malam. To mu wanke zuciyarmu mu karɓi gaskiya. An gane? Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah kuma ya samu wanye lafiya. Kuma duk fatawan malamin da ka ji sai ka sanya rariya ka tankaɗe. Kar ka ɗauki son zuciyanka, ka saka rariya ka tace, ka ɗauki gaskiya domin ka tsira gaban Allah. Kada san duniya ya ja ka. Allah ya samu wanye lafiya. Wannan shine sakona, kuma saƙon da nake son isar wa ƴan uwana matasa kenan gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya daura mu akan daidai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. Rabbi yassir wa la tu'assir. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Akwai makwabcin mu Malam Sufi, ɗazu nake jin ana sanarwa akan cewa an masa aiki a nan Bayara. To muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa an yi wannan aiki a sa'a, kuma Allah ya kara masa lafiya. Yana cikin matasa waɗanda suke ƙoƙari wajen kawo agaji a wannan anguwa, wajen sanya aikin ƙarfi da kuma kawo tsaro a cikin anguwan, da kuma ba da lokacinsa wajen bibiyan karatuttuka wanda za a yi na addini gaba ɗaya, da kuma ba da gudumawa addini. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa an yi masa wannan aiki a sa'a, kuma Allah ya ƙara masa lafiya gaba ɗaya. Duk wayanda ba su da lafiya cikin wayannan anguwa, Allah madaukakin sarki ya ba su lafiya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya albarkace mu gaba ɗaya, Allah kuma ya sa mana nutsuwa a cikin wannan anguwa. Dukkanin wanda yake nufin mu da sharri, Allah ka mai masa da sharrin sa kansa. Allahumma rudda kaidahum ilaihim wa rudda makarahum alaihim. Allahumma asihim adada waqtulhum bidada wa la tugadir minhum ahada. Allahumma bika nuqatil bika nusawil wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma kfinahum bima shi'ta. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. اللهم من أراد وأراد الإسلام بشر فرد شره عليه واشكله في نفسه ولا تجعله فوقنا يا رب العالمين. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام بدسيسة فرد دسيسته عليه واشكله في نفسه ولا تجعله فوقنا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai wani sati idan Allah ya kai mu da rai da lafiya.